Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Zaɓi Gwaninka. Shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka. To idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel na, ka danna mana alamar subscribe tare da alamar liking a cikin wannan bidiyo. To a yau muna tafa ne da shahararrun mawaƙan nan guda biyu, wato Sani Ahmad da kuma mawaƙi Kawu Ɗan Sarki. Wanda kuma kowane ɗaya daga cikinsu za mu kunna muku waƙarsa domin ku tantance mana tsakanin wannan mawaƙa guda biyu. Shin wane ne gwani, wane ne kuma ya fi iya tsara waƙa irin ta soyayya? To yanzu za mu fara da mawaƙi Sani Ahmad domin ku ji yadda waƙarsa ta kasance a cikin wannan shirin. To kamar yadda kuka ji, wannan shine ɗango ɗaya daga cikin waƙar mawaƙi Sani Ahmad. Yanzu kuma kai tsaye za mu tafi cikin waƙar mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, wanda shi ma za mu ji ɗango ɗaya daga cikin waƙarsa domin ku tantance mana shin wane ne gwani a cikin waɗannan mawaƙa guda biyu.
A gurin mai ilahu abin kira ne gunda.
Mai sauraro, ka ji yadda waƙar mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ta kasance kenan. Yanzu kuma za mu ƙara komawa cikin waƙar mawaƙi Sani Ahmad domin shi ma mu ƙara jin dango ɗaya daga cikin waƙarsa.
Ni kuma sai ki gwada mini soyayya.
To yanzu kuma za mu ƙara komawa cikin waƙar mawaƙi Kawu Ɗan Sarki domin mu ji ƙarshen baitin cikin waƙar tasa.
Zungura ne to kare duk ya ba.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara jin kowanne ɗango ɗaya daga cikin waƙoƙinsa, wanda daga nan ne kuma za mu rufe wannan gasa. Muna so kowa ya mana kwamen da gwaninsa a cikin wannan shiri. To yanzu kuma sai mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, wanda shi ma za mu ƙara komawa mu ji ɗango ɗaya daga cikin waƙarsa.
Ko da hanga kyalli ya shaida ne.
To yadda ta kasance kenan mai sauraro a cikin wannan shiri namu na Zaɓi Gwaninka tsakanin mawaƙa biyu, Sani Ahmad da kuma Kawu Ɗan Sarki. To da fatan dai kowa zai zaɓi gwaninsa a cikin wannan shiri, kuma kar ku manta ku danna mana alamar liking idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe. Mun gode.